Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Tsalle Ɗaya, kashi na 29 na marubuciya Mamun Muhsin, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Duk da tafiyar jirgi ce, hakan bai hana su gajiya ba. Ƙarfe 12 rana suka sauka a Abuja. Ya waya wani abokin sa ya kawo mota, suka halo da kayansu, sannan suka nufi cikin gari. A inda take jin suna hira da abokin, kuɗi ya tura ma Usman ɗin, tsohon amininsa na wancan zamanin, kuma har gobe suna tare. Ya sai mashi gida kan ce na nuna masa gidan a Maitama aka sai mai. Yana cikin jerin gidajen manyan 'yan siyasan nan wanda suke zaune. Duk wanda yake zaune kusoshin gwamnati ne ko masu kuɗin gari. Ya ce wanda kamfani ya bashi bai mishi ba, kuma yana buƙatar babban gida a nan Abuja, saboda ko da dangi sun zo zai wadace su. A can Maitamar suka nufa. Gidan ya haɗu har ya gaji. Fulawowi ne kewaye da gidan masu kyau kala-kala. Babban flat ne guda biyu, ga parking space, har da lambu da swimming pool a cikin gidan. Ɓangare uku ne a cikin flat ɗin da suka shiga, kuma duk part guda yana ɗauke da two bedroom da furnitures masu ɗan karen kyau. Komi akwai a gidan banda kayan abinci, su ne suka fita sayowa. Shi da Usman ɗin tun bayan isowar su. Wanka suka yi ta da Shahid. Ta dubi fridge ta ga yogurt, ta bashi ya sha don ya fara mata korafin yunwa yake ji. Ya gama sha ya kama bacci, kuma a jirgi ma baccinsa ya sha, shi dai baya gajiya da bacci. Wayar ta fito ta kira mamansu, suka gaisa, tana faɗa mata ai sun sauka lafiya. Ta sake ja mata kunne kan shirman da shiririta, ta kula da mijinta sosai. A haka suka yi sallama, ta kira Hajiya suka sha hira. Sannan ta ba ni sai bai ta ma nan suka lalace suna waya, suna ƙyalƙyala dariya. Har sanda ta jiyo shigowarsa ta sallame ta, ta kashe wayar. Gani ta yana shigar da kaya su ta karasa tana taya shigar da kayan. Abinda bata iya ɗauka ba sai ta bar mishi ya ɗauka har suka gama, sannan ta biyo shi falo. Miƙa ya saboda gajiya, cikin sanyi ta ce masa, "Sannu Daddy." Ya lumshe idonsa yana dan murmushi, sannan ya miƙo mata hannunsa alamun ta zo. A sanye ta taka zuwa wajen sa, ya riƙo hannunta suka yi gaba. Wani ɓangare suka shiga, ɗaya daga cikin bedroom ɗin ya buɗe. Wani sanyi da ƙamshi ne ya bugi hancinsu. Komai gwanin ban sha'awa, don ɗakin blue and white ne, kayansa sun yi kyau sosai. Kan gadon ya kwanta ya filo da hannunsa yana kallon ta. Ya ce, "Ummi Shaidi, yunwa nake ji kuma ina so na yi wanka." Kanta a ƙasa ga kunyar shi duk ta ishe ta, to ita za ta yi mishi wankan ko me? Sai jujjuya kai take, ta ma rasa abin cewa. Dariya ya kasa kasa ya sake cewa, "Kin ji Ummin Shahid?" Kamar za ta kuka ta ce, "To me zan dafa maka?" Yana da hukuncin ya ce, "Zo ki haɗa min ruwan wanka na yi. Akwai takeaway da na yo mana yana can falo." Ta ce, "Ina ne toilet ɗin?" Da hannu ya mata nuni, ta nufi bayan tana ƙare masa kallo, komai gwanin burgewa. A cikin wani abin tara ruwa ta tara mai, ta sirka mishi yanda zai daidai da shigar mutum. Sannan ta fito. Yana nan da yadda ta bar shi kwance, buɗe idonsa ya sauke a kanta. Ta ce, "Na haɗa ruwan, Daddy." Tasowa yana nufo ta ya ce, "Tunda dai ban haife ki ba, kar na sake jin wannan daɗin a bakin ki, in ba haka ba." Ya ɗora yatsansa akan lips ɗinta yana wani limshe ido. Sannan ya wuce ya bar ta nan kamar an shuka ta kafin ta ja kafafuwanta ta waje. Jiya abin da ke cikin takeaway ɗin ta yi, kaza ce gasasshiya guda biyu, sai fried rice, ta sha coleslaw. Duk ta juya komi ta jera saman dining, ta je ta tado shi da ya wanke fuskar shi da bakinsa ta zuba mishi. Ai kuwa ya hauci yana mata santi. Zama ta zuba wanda za ta ci, ta ɗebi naman kaɗan. Dan naman kazan bai cika damunta ba, dama dai kifi ne ko kilishi. To nan zaka ga kwaɗayi. Suna cikin ci ya fito, kamshinsa kawai sanar da ita fitowarsa. Har sai da ta lumshe idonta saboda yadda take bala'in son turaren shi. Jan kujera yana jan Shahid da magana. Tashi ce za ta zuba mishi, ya ce, "Zauna ki ci abincin ki, zan zuba." Ya zuba abinsa, suna ta hirarsa da Shahid yana cewa, "Daddy, wannan gidan ya yi kyau, dama mu dawo nan haddasa Hajiya." Yana cin abincin ya ce, "Kwantar da hankalinka, duk nan za mu dawo. Ai dai ya maka nan ɗin ko?" Ya ce, "I Daddy, ya yi mini." A haka da suka gama ya ce mata zai fita, ta ce, "Allah ya tsare hanya."
Kallon Shahid ya sannan ya kalle ta, ya rage muryarsa ya ce, "Ba rakiya?" A hankali ta taso ta biyo shi har wajen motar da Usman ya kawo mishi, dan bai da mota a garin tukunna. Jikin motar ya tsaya yana kallon ta kanta ƙasa, ita kuma sai wasa da hannunta take. Lallen da ta yi na bikin Maryam har ya goge, yana son jan lalle. Ga farar fata, akwai buƙatar kuwa ta yi ƙunshi. Akwai kayan buƙata duk na siyo, ko zaki mana tuwon semo? Da sauri ta ce, "Me zai hana da auka ya haƙuri," ta fada tana rufe bakinta. Jawo ta yi sosai kusa da shi, ya kama bakinta ya ce, "Kin san Allah? In har baki daina ce min wannan daɗin ba, idan na kama ki ko za ki gane kuranki." Kamar za ta kuka ta ce, "To ka yi haƙuri." Hararta ce ya ce, "Ban yi haƙurin ba." Idanta ne ya ciko kamar za ta kuka ya ce, "Kina min kuka kuma sai kin ga abin da zan miki. Ni ba na son wannan kukan da wannan turo bakin, ke ba kya jin magana ko?" Sun kuya da kanta ta yi tana jan hannunta ta ce, "To ban san ya zan ce maka ba fa." Ya buɗe motar ya shiga yana cewa, "Ki zauna ki yi tunani daga nan har sanda zan dawo." Sai da ta ga fitarsa sannan ta shige cikin gida. Tana fara duba kayayyakin da ya kawo, ta ga babu kayan miya da za ta yi miyar da su. Ta kira shi ta faɗa mai, ba jima ya aiko wani ya kawo mata har da naman miya da ɗanyar kuɓewa. Aiko nan da nan ba ɓata lokaci ta shiga aikinta. Cikin nutsuwa suna hirarsu da Shahid har ta gama, lokacin ma magariba ta yi. Ta sa shi ya je ya sallah, ita ma wanka ta sake yi. Ta saka riga da siket da 'yan kanti masu kyau. Anta Aliya ta sai mata su kala uku zuwan su bikin yaya Maryam. Siket ɗin baki ne ya wuce mini, bai kuma kai full siket ba. Iyakarsa can ƙasan gwiwa. Siket ɗin milik ne, sai t-shirt ɗinsa mai dogon hannu ce orange color. Tana da maɓalle guda huɗu a sama. Ta sa bakin mayafi ta yafa a kanta. Duk kunya take ji daɗi ya ganta a haka, domin rigar ta ɗan kama ta. Ana gama sallar magariba ba daɗewa daɗin ya shigo gidan, suna falo suna kallo. Shaidu ya ruga ya tare shi, ɗaga shi sama yana cewa, "Wai Shaidu, ka yi nauyi wallahi, wannan ai sai ka karya min kafaɗa." Dariya yake ya ce, "Daɗi, haka ma Anti Iman take cewa idan na ce ta goya ni." Kallon ta ya ga wani irin kyau da ta yi mishi. Lumshe idon sa ya sannan ya ce mishi, "Ai Shaidu, waccan ummun taka ba za ta iya ɗaukar ka ba a yanzu. Ba ka ganin ko tafiya take kamar za ta faɗi?" Ai ko Shaidu ya ta dariya, ita kuma ta kule ta murtuke fuska. Tana turo baki ta ce, "Kana gani fa dariya yake mun." Kamar za ta kuka ta maganar. Kunshe dariyarsa ya ce, "Ayya to Shaidu, na yi ma ummanka dariya, ba ruwana. Idan ta fashe kaga sai cika take tana batsewa." Ai kamar ya tunzura Shaidu wajen dariya, shi ma yana ɗanyi a hankali sannan yana kallon ta. Da haushi ya kama ta, ta tashi ma za ta bar mishi falon. Yayi saurin cewa, "In kika tafi biyo ki zan yi. Ki dawo ki bani tuwo in ci." Jiyowa dai ta nufi dining ta zuba mishi, ga naman nan zuƙu-zuƙu a cikin miyar. Ta yi kyau kuɓewar, gashi mai yauƙi ce. Tebul ta jawo gabansa ta ajiye sama. Tana komawa firij ta ɗauko mishi maltina da ruwa. Zuba mishi ruwan ta yi ta miƙa mishi, haɗawa da hannunta ya riƙe. Ta yi saurin kallon shi da wanda yake game a wayar daɗin ta ce, "Zan yi abu ne fa a ciki." Wani kallo yake mata sannan ya sha ruwan ya ce, "Ki haɗa ma Shaidu kayansa. Kala biyar yanzu, idan na gama za mu je wani waje." Ka sake ta tana kallon shi bayan ta amshi hannunta. "Dan Allah auna manta, ka yi haƙuri. Dan Allah ka bar min shi, wallahi zan iya kulawa da shi." Murmushi kawai ya mata ya soma cin tuwonsa har da lumshe idonsa saboda daɗin da ya mishi. Jin bai ce mata komai ba ta tashi ta wuce can ɗakin da ta sauka kamar za ta kuka. Ba ta son ya ce zai kai shi wani wajen, dan ba za ta iya sakewa a gidan nan daga ita sai shi ba. Tsoro ma take ji har cikin ranta. Yanzu haka gidan Anta Aliya ko Walida zai kai shi. Cikin wata yar jaka ta sa mishi kominsa har da brush ɗinsa da gajerun wandunansa da vest ɗinsa. Jikinta da a sanye ta fito da jakar falo. Lokacin har ya gama ya shiga kicin kwashe kayan ta kai kicin, sannan ya fito ya canja wasu kayan. Ƙananu ya sanya, baƙin jeans ne da baƙar t-shirt, sai wata dark blue ɗin jacket mara maɓalli. Kanshi ya sha gyara sai zuba kamshi yake. Agogo yake ɗaurawa, bai san ta shagala da kallonsa ba saboda wani irin kyau da ya yi. Sai dai ta ji ya ce, "Na yi miki kyau ne ko?" Saurin kau da kai ta tana yan kame-kame. Murmushi ya saki yana ce ma Shaidu ya bashi wayarsa Ya ce, "Daddy, ina za ka?" Ya ce, "Za mu unguwa ne, ɗauki jakarka ka ganta can, maza je ka mota, ga mu nan zuwa." Aiko cike da murna ya ɗauki jakar ya waje da gudu. Inda take sa kanta a ƙasa. Ya dago fuskar ta kaɗan yana kallon ta, ba ta san ta lumshe idonta ba. Har cikin ransa wannan salon da ta yi mishi ya shige shi. Murya can ƙasa ya ce, "Kin yi kyau sosai." Kamar ta ce masa kai ma ka yi kyau fiye da ni, amma ba za ta iya ba. Tana jin kunyarsa. Ainin ba za ta iya kallon shi ta faɗa mishi waɗannan kalaman ba. Kamshinta duk ya buwaye ta kamar ta ɗora kanta a kafaɗar shi. Ki je ki sanyo hijabin ki, amma please ki sa dogo. Sai lokacin ta kalle sa kamar za ta yi kuka ta ce, "Don Allah ka bar min Shahid. Kar ka raba ni da shi." Dariya ma ta bashi ya ce, "Waye ce miki raba ki da shi zan yi? Zan kai shi wajen momin sa ne ya ɗan yi kwanaki." Duka idonta ta ware a kan saboda tana son tuno wace ce ma momin Shahid ɗin. Nan da nan kuma kwakwalwarta ta tuno mata ko wace ce da kuma matsayinta a da wajen daɗin. Ganin wata sakara cikin sanyi ta ce, "Yanzu wajen ta zaka?" Ya ce, "I mana, har da ke ma." Ta juya baya tana jin wani matsanancin kishi ta ce, "A kuje, ni ina gida zan jira ka." Ɗan murmushi ya yi jin wani irin farin ciki yana shigarsa. Dan ya tabbatar da kishi ne yasa ta faɗin wannan magana. Sai ya ɗan sha kunu ya ce, "Da ke za mu je, kuma ki je maza ki sanyo hijabinki. Ki same ni a mota." Aiko tana son yin kuka ta ce, "Ni dai gaskiya ba zan je ba." Idon sa ya fito duka yana kallon ta da mamakin abin da ta ce. Sai gaban ta ya faɗi ta tuna abin da ta faɗa mai. Kamar bai taɓa dariya ba ce, "Ni kike faɗa ma ba za ki je ba? In ce ki yi abu ki ce ba za ki yi ba?" Sai kwalla ta zubo mata, "Ka yi haƙuri, ni ba zan sake ba." Fita ya kawai ya bar ta nan ɗakin, ta wuce ta ɗauko hijabin. Dogo har ƙasa ta sanya ta wanke fuskar ta a toilet, sannan ta fito ta ja ƙofar. A can waje ta samu Sahid zaune, gaba ta buɗe bayan ta shiga. Mai gadin da ya samu yau ɗin ya buɗe musu suka fice daga gidan. Ba mai magana sai Shahid ɗin da bakinsa baya yin shiru. Sai da ya tsaya yi siyayya mai yawan gaske sannan suka karasa gidan Hajiya Sulawisa. Suna fakin cikin harabar gidan sai da ta ji gaban ta mugun faɗuwa. Fitowa suka yi, ɗauko kayan yana bata ledar da ya siyayya. Ya ce, "Ɗauki wannan." Ranta duk a dagule ta bi su da ledar a hannunta, shi ma yana riƙe da guda ɗaya babba cikin falon Hajiyar. Mai aikin ta ce ta yi musu sannu da zuwa. Ya ce a sanar da Hajiya ta yi baki. Shahid ne ya kasa haƙuri ce, "Daddy, nan a gidan Hajiyar su Momi ne muka zo." Yana riƙe da hannunsa ya ce, "I Shahid, na ka haka wajen momin ka kai mata hutu na 'yan kwanaki." Sai ya bata fuska ya ce, "A Daddy, ni bana son zama a nan, ni wajen Ummi zan zauna." Cikin lallashi ya ce mishi, Yazid bana son. Cikin lallashi ya ce min, "Shahid, bana son rigima kaji. Momin ka na son ganin ka, don haka zaka zauna da ita na 'yan kwanaki. Zan dawo na ɗauke ka, kaji ko? Kuma ai za mu rinka waya a wayar Hajiya da kai. Kar kai kuka." Har Hajiya ta shigo lallashinsa yake, shi kuma ya ce ba zai zauna ba. Ai Hajiyar na ganin su ta washe baki. Cikin bakin ciki da murna mamakin ganin ta ce, "Yanzu dama kuna duniyar nan, har na cire raina da sake ganin ku wallahi." Ya sauko har kasa ya gaida ta yana cewa, "Haba Hajiya, ta ya ba za mu zo ba? Ai dan ma abubuwa ne suka yi mun yawa, ai da ba za mu daɗe haka ba. Ki yi haƙuri da rashin zuwan mu don Allah, shi yasa na ce bari na zo da su. Mu gaisa ga baki ɗaya, sai kuma in bar shi da ɗan yi muku 'yan kwanaki kafin na zo na ɗauke shi." To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanim nake cewa a yi sauraro.